Sadly, we sustained casualties on the 14th of August in two separate but related operations.
Daraktan cibiyar tattara bayanai na irin arangamar da dakarun Najeriya ke yi a sassa daban-daban na ƙasar, Major General Edward Buba, ke cewar abin bakin ciki mun samu koma baya a ranar 14 ga watan nan na Agusta a wasu arangamomi guda biyu da ke da alaka da juna a jihar Niger. Abu na farko, dakarunmu da suke fafatawa da 'yan bindiga daɗi suka shiga wani yanayin da aka yi musu kwantan ɓauna a yankin Shiroro da ke jihar ta Niger. Sai barin wuta barke tsakanin ɓangarorin guda biyu. An kashe hafsoshi guda uku da wasu zuratan mayaka guda 22, kana wasu guda bakwai kuma sun samu raunuka, inda wani jirgin saman sojojin saman Najeriya mai saukar ungulu ya je domin jigilar gayawwakin zuwa birnin Kaduna, wanda kuma shi ma ya hatsari yayin da yake ɗauke da gawakin sojoji 14 da aka kashe da kuma mayaka guda bakwai da suka samu raunuka, sai matuƙa jirgin guda biyu da kuma wasu ma'aikatan jirgin guda biyu. Amma abu sananne a nan shine babu wani mutum ko ƙungiya da suka afkawa sojojinmu ba tare da su ma sun ɗanɗana kudarsu ba.
At own troops without injurious consequences.
Kalaman Major General Edward Buba na hedikwatar tsaron Najeriya. Bashiru Altine Guyawa Isa na bibiyar sha'anin tsaro a arewacin Najeriya.
Al'amura ne waɗanda koyaushe guwayoyin 'yan Najeriya suna ƙara kariya, koyaushe hwata ainihin tana ƙara dushe muna. Muna ganin zaman lahiya shina ƙara ƙaurace muna. A ce ɗan bindiga wanda an san shi, an san mazamni ne, an san ayyuka na yi, an san kuma inda yaka kara kaina, a ce ya yi kwanton ɓauna ga jami'an tsaro kusan 20 da wani abu. Idan da wata ƙasa ce wadda ta sa abin da a tsaron da ɗaukar tsaron al'ummar da muhimmanci, da yanzu an fantsama kuma an lalabo waɗanda sun kai wannan abu.
Jihar Neja da sannu a hankali na ƙara shiga hannun nau'o'in 'yan ta'adda daban-daban, kama daga 'yan Boko Haram, Ansaru, ISWAP da kuma dukkaninsu ke ƙoƙarin yin haɗaka da 'yan bindiga daɗi ko ɓarayin daji. Mai sharhi kan sha'anin tsaro, Farfesa Muhammad Tukur Baba, ɗan iya mutum biyu, na ganin sai fa an yi da gaske.
Mutanen nan suna dajin nan sun kafa tuta, akwai ƙungiyoyi kamar na Boko Haram da sun ka kafa tuta a wajen. Wannan abin fa ba a bashi muhimmanci kamar yadda ya kamata, kamar yadda yake so ya yamutsa rayuwar ƙasar nan gaba ɗaya ya wace ta. Don haka za mu koma da cewa ya kamata a bar duk wani abin da ake yi a fuskanci waɗannan mutane a daƙile su.
Tuni dai babban hafsan hafsoshin rundunar sojojin ƙasar Najeriya, Laftanar General Taoreed Lagbaja, ya isa wannan yanki da aka yi wannan fafatawa domin ƙarawa dakarun ƙwarin gwiwa. Hassan Mai na Kaina,